Biyo bayan kama Darakta Janar na Hukumar Bogi a Najeriya, wani kamfani a Amurka, Bond Barton Murtaugh, ya ce zai yi wa jami'an gwamnatin Shugaba Donald Trump bayani kan kama Adeniyi Adeyemi da aka yi. Kamfanin, wanda ke da hedikwata a birnin Washington, ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Laraba, sa'o'i kaɗan bayan da rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama Adeyemi a dalilin umarnin kama shi da Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta bayar. Rahoton jaridar Punch ya ruwaito cewa Atiku Abubakar ya ɗauki kamfanin ne ƙarƙashin kwangilar watanni 12 da ta kai dala miliyan 1.2 domin ya yi masa aikin kamun ƙafa a Amurka, domin ya riƙa ganawa da jami'an gwamnatin Amurka da kuma kare martabarsa a idon ƙasashen waje. Kamfanin ya yi iƙirarin cewa an kama Adeyemi ne a daidai lokacin da yake shirin shirya masa ganawa da manyan jami'an gwamnatin Trump domin tattaunawa kan zarge-zargen da ya yi wa wasu manyan jami'an gwamnatin Najeriya. Kamfanin ya ce kafin a kama Adeyemi, yana shirin haɗa shi da manyan jami'an gwamnatin Trump domin ya gabatar musu da wasu takardu da kuma shaida kan zarge-zargen da yake yi ma wasu manyan jami'an gwamnatin Najeriya. A cewar kamfanin, jami'an gwamnatin Amurka sun buƙaci a tura musu dukkan bayanan da Adeyemi yake da su, kasancewar hakan ne ya ce zai sanar da gwamnatin Amurka cewa an kama shi kafin ya gabatar da waɗannan bayanai. Har ila yau, kamfanin ya yi zargin cewa an kama Adeyemi ne domin hana shi kai waɗannan bayanai ga gwamnatin Amurka. Sai dai bai gabatar da wata hujja da take tabbatar da wannan zargi ba. A gefe guda kuma, 'yan sandan Najeriya sun ce sun kama Adeyemi ne bisa umarnin kotu saboda zarge-zargen haɗa baki, ƙirƙirar takardun bogi da kuma kiran kansa shugaban wata hukuma da fadar shugaban ƙasa ta ce sam babu ita. Wannan lamari ya sanya wa al'umma shakku kan yiwuwar shafar dangantakar Najeriya da Amurka ko kuma wani yunƙuri ne na Atiku na fara yaƙin neman zaɓen 2027. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.